Yanzu haka muna cikin tanadi kenan, za mu aika gawayi a kasan Qatar. Kankani haka, in ka kai shi sha ce maka 100 Ghana. A lokacin da mu kankani nan gaba wani kuɗi ba ne. Su ko suna da gas da yawa. Kudin ruwan ga ya fi shi tsada. Mu kuma nan ka je da silin da kankani sha daka maka 60 Ghana. Ka ji ko malo bai yawa ba. To shi yasa mu mun ba su gawayi, sai su su ba mu gas. Sauki bai zo ba. Dama shine asalin kasuwanci. Wanga shekara an yi ambaliyar ruwa sosai. Je ka duba garuruwansu. Yanzu haka motoci da dama, sabbin motoci ruwa ya shiga ciki. Balarabe kuma nashi ina daman a kai mota wai za a gyara. Lorin da ya yi mistake ruwa ya shiga ciki, to ya saura kenan. Wanda ya sa shi bari ruwa ya shiga. To su mu kuma aka yi kwance-kwance aka kawo shi nan, minti 30 zuwa awa 1 ka gan shi hanyar Ankara za shi. Sabo ne dal. To in mun kwashi sharan nan mun kai musu, sai mu karbo motocin su nan. Da mu da su wa zai riba? To she kana zo ne makiyaci, ka ce ba ka yi, kuma kana cire a zuba maka da ruwa, yayi? Bai yi. Shi yasa bayan Allah, wanga lokaci yau musulunci, tunda muna cikin August, sauran mu wata nawa? Sauran mu wata bai kai 5 mai kyau ba, musulunci ya samu shekara 100 da ya faɗi. 1923 musulunci ya faɗi. Shi yasa 2023 mun samu 100 years da muka rashi shugaba duniya. Kuma ni ina da yadda kamar in dai kana da irin wannan niyya da yadda tare da ni, nan zuwa 2023 mun fara fidda shugabancin musulunci. Kuma nan Afirka za mu fite shi. Wani balarabe bai zama shugaba kanmu kuma lada isa. Don wallahi mun fi su neman ilimin Kur'ani. Ba batun dariya ba ne. In ka je makarantunsu, jami'a islamiyya da jami'o'i, sha ka shiga kulliya na Kur'ani, Faculty of Quran, ka je ka iska bakake ne kurum da waɗanda suka fito waje, amma yaran gari shuf. Kadan ne. Ta shi sa tun da muke riƙe da Kur'ani, muke haddace Kur'ani, muke son Kur'ani, to dole Kur'ani ya shugabantar da mu kansu, suna so ko ba su so. Kuma mun ga shugabancin daga Europe, mun ga shugabancin daga America. Ka gan shi gudan kato ya fito Saudi, yana makarkwai wuri guda ka cikin masallaci, addu'an sallah ma bai iya yi ba. Alwala mai kyau ma bai iya yi ba. Yanzu zai zo ya koyi alwala. Shi yasa daga American ya koyi musulunci, ya so musulunci, amma da yake Saudi bai san musulunci ba. Kai kuma nan wurin malaman ka kabi gwargwado gwargwado ka dan ba ka karatu, shikenan da ka shiga wurin ka zama hero. To shi yasa lokaci ya kai mu shugabanci, amma ba shugabanci juzafan. Shi ka tashi ka saya. Shi yasa muka zo da Solidarity Project, mashari'i tadamun Islami, ya taimaka ma musulman duniya. Amma ina mamaki, wallahi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, 'yan Turai da ke karɓan form suna ta fill. Ina mamaki, bakakenmu na Ghana su suna nan suna zaune. Alhamdulillah, waɗanda suka yi karatu cikin ku da yawa suka shiga business cike gaba-gaba a cikin Ho, sun rajista, hal an biya, an yi komar, su suna jira ne kurum ran da za a ce an fara. Ku je wurin Malam Abu Zaid daga can maktab, kun je ku iske yana nan aje. Kai halwa yau baka tashi ka saya ba, an ce kawo kurum ka aje, ka sai share 1000 Ghana. Ya so ka duba abin da Allah zai yi bayan addu'anka. Kana nan kana zaune, ya baka mamaki, lokaci ya zo ya kai kana ƙara, "Oh, a taimaka min mana." Na lokaci ya kare. Shi yasa in ka duba ishtirakiya, ita ta mallaki duniya. Bayan ta mallaki duniya shekaru da yawa, shine socialism, suka ba mu wahala. Aka fi da manya, manya, manya wuri ne kuke ji, sha ce sarki kaza, sarki kaza, kuka jana ana ba waɗanga mai sunan shi Garden City. Me yasa? Domin da suka zo Ghana, sarautan su ke da ƙarfi don suna da daji. Sai a je kamar Nigeria, sarkin Kano, a je kamar a mai sunan shi, South Africa. Haka aka zabi sarakai, sai aka ce to mu za mu zama masu mallakan duniya, ya so da ke ƙarƙashin mu, mu ta yi su su kan muka ga dama.
Shi Allah ya yarda 1945, shi Ubangiji ya sa Amerika ta bullo da kai, shi ita ta zo da anin ra'asumaliya. Da ita ta zo, shi ita ta doki lamarin ta ba capitalism. Yanzu ya fita kan socialism ya koma capitalism. Yanzu masu iko, masu kuɗi su zama masu kuɗi, talakawa su zama talaka. Hikiman Amerika kenan, kuma karyansu. Allah ya ce, kai la yakuna dula, ya ce ba zan yadda arziki ya saura kurum bainal aghniya minkum, tsakanin masu kuɗi kadai ba. A'a, ni ina son arziki ya shiga tsakanin talaka da mai kuɗi, kowa ya moru da irin kudura da kadari da ni Ubangijin Allah na bashi a rayuwarsa na duniya. Ashe ba mutumin banza, tunda Allah ya riga ce, walaqad karramna bani Adam, mun anin karrama bani Adama, wa hamalnahum, sa'an nan muka ɗaukaka su a cikin abin ɗaukaka na bisa kan ruwa da kuma kan sarari, su je nan, su shiga nan, su dawo nan, don su zo da arziki. Shi Allah ya ce mana, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhin nushur. Ku shiga duniya. Dan Ghana te Amerika, dan Amerika ka je Yaman, dan anin Suriya ya zo nan Ghana, wai ya shiga Nigeria, wai ya je Qatar, wai ya je Hong Kong. Allah ya ce kasa na ne, nawa ne, na sanya ta zalula, tana nan da kanta, duk inda za ka yanka, yanka ka te. Duk wani dabba da zai ganka a matsayinka mutum, shi ya ji tsoronka, har da zaki. Ni Allah na baka wannan. Kowane lungun kasa ka je, in ka je wurin kuma kulu min rizki, arziki da ke wurin nawa ne, ka ci. Amma cikin ci ka ci halali. Me yasa? Don ilaihin nushur, wuri na za ka dawo, don akwai hisabi. Al'ummar musulmai, wannan shine abin da ake nema a wurin aikin arziki. Allah ce, walaqad makkanna lakum fil ard. Mu su Allah muka anin baku green card na zama duniyan Allah. Wa ja'alna lakum fiha ma'aish. Sha muka sanya muku abin da za ku ji na sunadarin rayuwa. Allah bai aje shi wuri guda ba. Akwai abin da Togo ke da shi, Ghana ba ta da shi. In ba ka gama da Togo ba, Ghana bai yi ta zauna. Akwai abin da Ghana ke da shi, in ba ita kuma ta gama da Ghana ba, bai yi Togo ta zauna. Akwai abin da Najeriya ke mallaka, in ba Ghana ta samu bai ta zauna. Akwai abin da Ghana ke mallaka, in ba Najeriya ta samu bai yi. Shi sa mu shiga juna, mu je mu dawo. Haka Allah ya ce mana. Fil haraka baraka. A cikin kai da kawowa akwai albarka, amma zama haka akwai hallaka. Yasa al'ummar musulmai, ku tambaye masu kuɗi, ba kasafai suka same shi ba, kadan kadan ne. Wani ma ya kai 60 years sa'an nan Allah ya fara bashi kuɗin. Wani ya kai ya mutu, sauran shi shekara 1 ya mutu ya bar duniya, sha Allah ya bashi kuɗin, kuma shekara ya kai ko ya mutu ya bar shi. Ku talakawa ba ku da jan ido, yana ban mamaki wani lokaci wallahi. Kiwuyanku ya yi yawa. Duba irin su Nana Akufo-Addo president, irin kuɗi da suka mallaki, iyayensu sun ba su shareholders cikin komar, kamar irin DHL, menene, duk ko ina suna da ainihin ababa da suke karɓa. Amma tare da shi ku duba sofon ga bai zama. Ya yawo Ghana, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, inda zai lude ku, ya lude ku, har ya ƙwace sarauta. Ba jiya holiday ba. Je ka duba shi da Nana Konadu Agyeman Rawlings, sun ci kuɗin ku sun koshi, suna buga rawa da kyau. Kun ce kiwiya zai sa ku gaba. Shi al'ummar musulmai, shi an canza. Musulmai an jima ana zaune wuri guda. Mutum da gida kike baki komar, yaran an duba su ƙarfe 7 sun wuce sukuru, ce ma ango a sai mini akuya, a sai min rago. Duk gida da akwai dabba, gidan bai taba ganin talauci. Abu zai zo kir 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 kir, da ka kama ragon kurun ka biya ka. Ya liman, na za ka da rago? Za ni karbo school fees. Ba gama lafiya ba. Shi kenan, ka je kurin mahauta, yaya ragon nike so a sai nawa? Ke dai dai school fees na nike so. Nawa ni school fees ka? 1500. Shi kenan, a rage ma an da rage ba sai ruwa. Ka je nan, ka je nan, sun biyo ka su baka. Kaga da kanmu sun dabban ta fite ka.
Amma da take haifuwa kamar baka damu da ita ba. Ki kin yadda baki komi gida daga zaman kashe wando, she Ajako part 1, Ajako part 2, wane ne part 20, kina duba kina fita, kina duba kina fita, a kare kuma kusfa dauda gado dauda ki da kanki ma wari. Dole an koro ki, a za ki ce ba haka ba ne. Eh? Ba yi wani ya zauna banza ba fa aiki. Nana Fatima kana taqumul bait, ita ne mai gyara gida, tana gyara dabbobin ani Ali ibn Abi Talib, dabbobin su ma irin shegantakan su a lokacin, she dai an daka abinci ya daku suke ci kamar mutane. Nana Fatima yar manzo alaihi salatu wasallam ita ke dakawa, har hannunta ya kama da wani mai dankwari dankwari haka. Kuna mai banzai sa Allah ya ba su girma ne da aiki da wahala da juriya da haƙuri. Shi yasa kuma ku tashi ku saya. Malami ka gama classes 9 o'clock an gama karatu shikenan, sai ka je ka zo na base ka yi fira wa har dare, to kan ka duba ka fara shan wi. Ba aiki ga kasuwa ba. Shi yasa bayu Allah a canza. Shi yasa wannan arziki da muke faman nema, mutum 100,000 kurin muke buƙata. Mu soma harkar mu kwaco arziki a raba ma bayun Allah a shiga cikin kasuwanci. Shi yasa kaka ji tsoron komar inda ya kai wurin neman halali nisa kai, shi Allah kuma ya zubo maka da ruwan albarka, shi Allah ya ka maka sauƙi. Amma ka saura banza a kuna gani nan ga jiya shaida na anin lalaba wani mashin na Togo ana neman shi da tsada. Shaida na je na cincimo shi kuma da motan ga na cincimo shi, na zo na wuce na ji da shi Accra. Malam ya shaida ba ya haka ba, shi ya fita cikin mota kuma ina aje shi kunu na samo kuɗin mai. Yanzu haka halwa akwai sauran nan ina tafiyan ga da ban yi wannan aiki ba da ba kuɗin zuwa nan. Kana duba na ne, kana mai kuka, kana mai kuka nake da boda ne kuke ta sallakowa. Shi yasa al'umman musulmai shaida aiki ana ce lorin bai yawo, na ce ya tun iya don mutane sun kai shida sun kasa hazawa, sun kasa daga shi kasa. Na ce ya iya karyen shi, sunan shi ƙarfe. Shi ya zo duba ni ba ni zan duba shi ba. Ku saka mai wallah kuma an dabka masa guda biyu har ba inda mutum zai zauna. Haka ya zaunu kasa da kyau, shi tafiya ya yi tafiya. Kan a ce za a yi tara duka na shiga ina Ankara, na kama kubu na sa aljifu. To ko da Agades aka ce na wallahi shi na tafi. E ƙwarai kuwa. A to ka tara mata baka aiki sun gudu su barka. Yanzu haka akwai yara ta biyu suna can kasan waje suna ta sukuru, kuma nan nike aika kuɗi ake biya, ba free ba ne. Guda na karanta islamiyya, guda na karanta medicine. Ina aika shi ne daga nan ana zo take kowane wata. She ka yi haka ka gan su gida ba aiki, wallahi ka gan su gida. Tashi ka saya ka yi fama she ka yi, to Allah kuma shi ya saya bayanka. Shi yasa al'ummar musulmai wannan shine abin da muka kawo muku gurgudu. Shi yasa wannan tadamun da muke tare da shi, alhamdulillah, gari in kuna da irin Abu Zaid da sauran malamai da suka kame, wallahi komai ta ci gaba. Yanzu haka gobe da mun bar nan muna Aflawo. Da ranan ga na so mu yi Hohoe ne, shi suka ce muka yi Hohoe mun ji wazin ga za gaji. Shi yasa sabida wazin ba mu je Hohoe ba. Shi yasa zan karin karɓi kuɗi, ka kai kanka kaman ka dodge. In ka dodge ni ma matafi ne, na dodging ka cikin addu'a. A na dodging ka. Gaskiya kuwa. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka san za ka fito da kuɗi ko da baka bayar ba, kujeran nan ka biya. Da yana da kyau ma kaman 25 ne, ka ce ni kujeran ma to na saye. Ba ka biya ba, ka yi me? Ka saye. Kuma sai za mu sai kuwa. Ya kamata mu sai kujeran nan 50 mu aje yau. Shi sa Allah ka yi mana albarka kuma ka sa mu kare lafiya. Don na san wanga da wani 25 ne ko? 30 ne? A wanga da muke kan gani ke so.
A kai ma kana son ka zama Nana Akufo-Addo kenan mana. Kaga yana so ya mai da kanshi shi ya zama dan Ghana full. Sai sa duk gangan da Ghanaians kai shi ma zai yi wani. Haba. Allah ka yi mana muwafaka. Allah ka sa mu kare lafiya. Ku dai mu doke shi ma 25. Mu doke shi nawa? 25. Shi yasa ni ne farko wanda zan sai guda. A, ni ne. Na riga ka. To ni gashi na fite. In kai ne farko kawo. A to. Na 1, 2, 3, 4, 5, na gama. Kaji, shi ma wani dubara ya yi kurum. A, bai kai ba, bai kai ba. A, bai kai ba, 20, 25 muka ce. Yanzu ya kai. Wane mutum? Wai man shi da baban shi, bai ma kan shi ba. Wai man shi da baban shi. Ya manta da kanshi. Kaji, wai shi ma diyan shi su yi mai. Yalla. Mun samu nawa? One, uku. Za mu sai 50. Aha. To, wai ya ba guda Abu Zaid. Allah, Hausan shi ina ji. Abu Zaid, kaji ko comment da wai ya kama guda. Na'am. Wai, to, in ka je ka kulle ƙofa da kyau don ya zo. Allahu akbar. Na'am. To ba wanda zai ce na sai biyar. Don na ce guda, kai ma kana zaune, ka san kai ka fi ƙarfin guda, kuma kai ma ka shiru. Na'am. Ai cikin maza ma akwai mazaje, haka Allah ya ce, ko ba haka ba? Ba minal mu'minina rijal Allah ya ce ba? To. Wai mai wa kawo canji? Ya yi ca kawo canji, yana tsoron Lahadi ne? Yana tsoron gobe ko? To, one, two, three. Wo ka zauna? Wo ka bari? To shikenan, Allah kare karamci. Allahu akbar, ya sai biyu. Na'am. A kawo kuɗin kujera. A kai ban ce ka tai da gwangwani ba, na sa ka karɓa. Ni ke aiki na, ban doke ka aiki ba. Nan na ce a kawo. Wa kawo biyu? Allahu akbar, ya sai biyu. Na'am. A'a, liman kai ma kana ciki. Allahu akbar. Liman kuma ya sayi ɗaya. Allahu akbar. Minal mu'minina rijal kenan. To, mazaje cikin mazaje, Allah kara muku karamci da albarka. A kawo canji. Ya sayi biyu. Allahu akbar. Kai idon ka ya ja shi ka shiga cikin aikin nan. Bari in ga abin da nake yi tukunan mana. A'a. Na'am. Muna cikin tafiya, mun ce muna son 50. Na'am. A kawo su. Ya so doctor ya tashi, ya wrap up muna insha Allah, khitamuhu misk. Masha Allah. Na'am, iyaye kun shiru kuna zaune wurin kuma riba zalla gare ku. Na'am. A ci gaba. Na'am. Wa kuma yi ƙoƙari ka sai, ka ga baka zo wazi ba, in an sai kai ma kana da kujera. Wanda ya zauna kan kujeran ka duka ka samu share. Wai bai kai ba ya saura 5 cedi. To wani ya taimaka mai cika. Na'am. Aiwa. Na'am. Ina suke? An cika mai. Kai ma kaya nema aljanna shortcut wo. Ya duk wani wayo ya mande mai sun shiga aljanna tare. Ya zama taska da shanu. Allahu akbar. Wani chance komin kankani sai ga musulmi na su hululu da suke shiga. Ya shiga kuwa. Allah samu aljanna. Allahu akbar. Masha Allah, tabarakallah. Ka gani? An kawo har da canji. Ka ga wani kuma zabi ciki. Na'am, a ci gaba, a ci gaba. Allah muku karamci. Na'am. Ana ciki kenan, in ya fara yawa dai sai dai na ɗauki aiki ma'aikaci fa. Don sun fara. Na'am. A kawo, a kawo mu yi mu tashi. Bayan Allah masu albarka. Allah wanda ya ba mu kujera ka ba shi kujeran haji, ku ce amin. Kana gan shi kamar wasa, in Allah mala'ika ya ce amin to ya bi shi kenan. Kan ka duba kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kana wasa da kujeran wazi, ya kai ka can kujeran haji, kan ka duba ma kana cikin kujeran aljanna. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah, tabarakallah. Ku kawo haka, Allah na duban ku, yana mamaki cikin wanga lokacin wahala da ba kuɗi, kuna ta fama haka, ya gani, sai ya saka ma kowa, yunfikuna fi sarra'i wad darra, yana ganin ku. Na'am, a sa hannu, kujera, a ci gaba. Allahu akbar. Allah muna rokanka, bayan Allah ga da ke baka wannan kuɗi, to ka ba su kujeran zama a cikin kabari, ku ce amin.
Kwanciya da yawa akwai gajiya. To wanda ke neman shortcut ya zo, sauran 5 cedi nan. Na in neman shortcut nan. Eh? A wannan shi daban ne, shi ma bi wani wuri kenan. Shi kuɗin amiluna alaiha, duba ya taso da gudu. Allahu akbar, shortcut. Allah ya zabi ciki ya mande mai kaman taska. Allahu akbar. Na'am. A ci gaba. Iyaye fa kun mande kun shirin ko kujerun ku nan kyau gare su. Kuma kuna nan gaba ku tashi shi kun kare guda. In ka ji ku karab, to mata kenan sun kare muku kujera. Allahu akbar. Masha Allah. Allah ya kare karamci. Allah sa a kare lafiya. A ci gaba. Na'am. Bayin Allah, a kawo kuɗin kujera don a samu kujeran haji, a kuma samu kujeran aljanna. Allahu akbar. Na'am. A ci gaba. Na bayin Allah masu albarka, wanda Allah ya ba su arziki, su taimaka, in ya so a ci gaba da wazi. Ina wanga magana ba komar ba ne. In Allah ya yarda, akwai babban wazi da ke zuwa muku. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, babba ne sosai. Ni na ce muku babban wazi na zuwa, to babba ne. Shi yasa ku shirya. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da ranka ke so duniyan Allah ya kai wazi. Sauran duka shirme ne. Ranka shi bai son tuwo, bai son miya, bai son pizza, bai son jubuna, ba abin da yake so. Allahu akbar. Sai dai kurum ka zuba masa anin ayoyi. To, in ya je kwana she huta, she ga ya rage karya, ya rage zamba, ya rage hasada, ya rage cuta da zalunci. In wazi ya zo haka rai ke yi. Shi yasa Annabi ya ce fil jasadi mudgha, a cikin jikin mutum akwai wani tsoka, idza saluhat, idan wannan tsokan nan ta gyaru, saluha al jasad kullu, she ga kaman jiki duka ta gyaru. Amma ta lalace, to gabaɗayanka za ka gurbace. Ina da special addu'a zan yi ma wasu mutane. Allah sa kana cikinsu. Allah sa kana cikinsu, ce amin. Allah wanda ya bani kujera fudu, shortcut. Shortcut. Kaga yana zo yana wani bugu ya nuna haka, to shortcut kenan. Sauran 10 cedi zo ka cika musu. Na san ya taso. Na san ka taso. Ya zo cika kuwa. Ya samu aljanna wuri biyu. Ya mande nan bai yi ba, ya koma ya mande nan. Allahu akbar. Kai, Allah. Allah ya iya yi. Allahu akbar. Wanda ya sayi kujera fudu, 100 Ghana kenan. Zan yi masa in kara 5 guda. A'a, ban karawa. Wanda ya sayi kujera hudu, 100 Ghana kenan. Allah, ina rokanka. Abin da ke gabansa yake tsoro, Allah ka kiyaye shi, ku ce amin. Mun samu guda. O, shortcut ne. Ta nan ma ana neman 10 cedi. Ke ka kiyaye shi dai ka sa kanka aiki, to zuba shi nan. O, iyaye mata sai suka kama na Vodafone. Sai iya di gangan da anin kusosi da suna ta kuwa. Na'am. Allah wanda ya bani kujera fudu, ina rokanka ya Allahu, a matsayin mu matafiya, inda yake samun arziki, ka kara buɗe masa, ka kiyaye shi da ya zai yi. Ku ce amin. Wanda ke so addu'an ga je wurin sai bani 100 Ghana. 100 Ghana nake so. Allah, ina rokanka, bayin Allah da suka shiga cikin solidarity, suka fill form, suka biya thousands su. Allah, kada ka sa su ga wahala a duniya, kuma ka sa su yi riban wannan aiki da suka sa kansu. Ku ce amin. Allah ka sa a kare lafiya. Na'am. Ba shi. To zan karanta aya guda uku. In ba wanda ya bani 100. Allah ka sa ayan ya guide shi, ya guide yaran shi, ya guide duniyan shi, har ya samu kansa cikin kabari kana son batunsa kuma ka sa shi aljanna. Ku ce amin. Aya guda uku zan bashi in ka bani 100 Ghana. Allah ya kiyaye kai da ahalinka. In kiyayewan Allah ya zo maka, kai da Central Hospital ya kare, kai da wani magani mai daci ya kare, kai da wani ai maka bacin rai ya kare. Za ka samu nutsuwa a duniya. Ko me ya zo maka duka kan ya zo, Allah ya tumbar ya zo maka sauki.
100 Ghana. In ka bani, Allah ya sa wannan ya bi ka. Allahu akbar. Ni na san ka zo, bai yi in facing ka, in yi komin kare ba ka bani 100 Ghana ba. Allahu akbar. Ba ku kabara. Ku ga ku talaka ko mugaye. Kai ba ka bayewa, an baye bai baka shawo ka ce Allahu akbar. Aha, irin kabarin ga nake so. Kaga wannan shi ya kawo original 100. Allah kai masa albarka. Ayan nan ka sa ya bi shi. Yanzu na samu mutum biyu, in na kai biyar na karanta. Biyar. Na guda, na uku. Na. Iyaye mata kuna a shirye nike, ai kuma a shirye kuke. Kun dai tara kuɗin kurun don gobe ku je ku kashe wurin ashad da aure da suna. Allahu akbar. To ba laifi kawai ku gama kuɗi mutum biyu ku kawo 100. 50 50, ka shiga cikin addu'an. Allahu akbar. Shortcut kenan. Nige na zo yana hannun shi haka. Shortcut. 15 cedi wa zai cika mai shortcut? Allahu akbar. Na'am. Zan kai ƙarshe kenan fa. To kan mu karanta ayan ƙarshe, ku duba shi fa, yana kwana ne ya bi wani gari. Kan ku duba ku za ku saka Nyamai. Allahu akbar. Na'am. To yanzu wanda bai son mugun yaro gidan shi ya daga hannu yi mai addu'a. In ba ka son mugun yaro, mugun diya, ka daga hannu. Wanda bai son mugun yaro, ka daga hannun ka yi ma addu'a. Allah zai yi musu addu'a, ka kiyaye su da muyagun yara, ku ce amin. Amma sai ka bani 5 cedi. Allah, wanda ya bani 5 cedi ka karɓa gaba ɗaya. Allah ya kiyaye ko da mugun yaro. Ni na bayan nawa. Allah ga nawa 5 cedi, kaka bani mugun yaro. Ni na sa. Na san kai ma ka sa. Haba. Mugun yaro wasa ne.
Ko gidan makwabta ka Allah kawo.
Wallahi, wa ko da gidan makwabta kada Allah ya kawo shi. An bai kai ba, kai dai kawo, Allah ya cika niyya. Ya bi wani shortcut ya bani 3 cedi, wai bai kai ba, Allahu akbar. Ya kawo shortcut. Tagwaye. Allahu akbar. Wai shi yana son yara na gari kuma tagwaye. Allah ya ba shi yara na gari. A shi dai addu'an nan ne kuru wanda Allah ya ba shi duka daidai. Allahu akbar. Allah kiyaye ku da miyagun yara. Ai mugun yaro bala'i ne, mai bata gida. Hey, subhanallahi. Ya sha wiwi har kai da kanka kana ga hayaki. Allahu akbar. Kana fama ka kashe shi. Oko. Mugayen yaran nan kowa na tsoron su ne. Mugun yaro shege yi fa. Bai ji magana. Ka nemi ka kashe shi ma baka iyawa. Wallahi yanzu akwai wasu suna neman su kashe yaran su ba su iyawa. To, Allahu akbar. Ku duka yan bode nan ku gangara kasa nan samu kaina tukunna. Mu shiga nan. To, miyagun yara ai ba wasa ba ne. Allah kiyaye mu duka. Yaro na gari yana taimaka addu'a tun kana da rai. Ka gan shi kurum sai kai farin ciki. Allahu akbar. To wanda ke son kina da miji mugu, mugun miji gare ki, kina so ya zamo na ƙwarai, ki bani 2 cedi. Ba da yawa ba, bai zuwa gida da sauri. 2 cedi, kullum she kara mata, ba da 2 cedi mu block shi. Mugun yaro, Allahu akbar, ka miyagun yaro yau kun shiga yala. Mun nika dukan ku mun sa ku cikin sakwara. Ku da tramol kun kare. Allahu akbar. Kai kuma ba ka son matanka ta stop ka kara mata, 5 cedi. 5 cedi. Bai da yawa. Kara mata wasa ne. Kara mata wasa ne. Ha? Ka san in rankin ka yayi yawa, duniya ma kiyama ranka na yawa ne. In kai wasa ka je da mata guda kiyama, ka ga mu ana ba mu matattaki 200, 700, 800 kana kara. Na ba daga nan ake neman su. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, haka Allah ya ce. Daga nan ake nema. Haba, ni zauna da mata fudu suna ta konguri na hagu da dama, kai ka zauna da guda ka ce mu duka mu yi ɗaya, karya ne. Haba. Kullum sai ni na je hospital don ba yi ciwo nan ba, ai ciwo nan.
Kai kuma so wata kake, so dai kake zuwa ka ce mu yi daya. Allahu akbar. Kana son ka kara, kawo 5 cedi. Allah, duk wanda ya bani 5 cedi, in ya tashi kara, ka sa matan shi ta taimaka mai a samu mace na gari. Ku ce amin. Mata ita ta san mata, suka san mata na gari. In dai imani na nan, ta kawo ma mata da za ku zauna lafiya ba fada. Na san yana so ya kara don ba ganin shi ne ya boye ya ba yaro ya kawo. Allahu akbar. Kuma yana bayan ne yana boye wuri. Ku kuma na ce kawo 2 cedi a yi blocking, kin ce ba ki kawowa. Kina nan za ki ji an zo wazi. Ana zuwa kurshe ga wani baya, kina mai bakuwa ne, an karo kenan. Mu kuma irin wannan karin mata mun iya yi, yanzu nan mun daura aure. 5 cedi ma na iya daura aure. Allahu akbar, sauran biyu ya cika. To in kina nan mijin ko sauran biyu ya cika, yi kokari ki block shi. Allahu akbar. Masha Allah, tabarakallah. Allah ya taimaka muku. Allah sa muku hannu. Allah sa a kare lafiya. Allahumma arina al-haqqa. Zan kulle yanzu kake tasowa. Allahu akbar. Kin gan shi ai, wa sauran biyu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah sauran matansa biyu ka bashi mata da suka kama da matan aljanna. Ku ce amin. Kuna ga kaman ba su nan. Wallahi suna nan. Da mata annabi suka rikice da annabi, suna mai sun gama da shi, Allah ya ce, "Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan khairan minkun." Nan shi suka ji tsoro, akwai wasu mata Madina nan kuma da suka fi mu. Allah ya ce, "Ku yi rikici da annabi ku gani. Kun ga wasu mummunan mata da zan fito da su kamar mala'iku." Shi yasa Allah ya baka irin wannan mata. Ma ka yi amin nan da karfi kwarai mana. Abu ka bai kamata ka yi amin matan shi ta ji ba. In ba ka ba daren ga an yi rikici. Allah ka taimaka mana. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah mashari Tadamun al-Islami ka daukaka ta. Allah ka karfafa ta. Allah ka ba mu wadata. Allah ka iya mana duk abin da muke tsoro duniya da kiyama. Allah ka kiyaye mu. Abin da muke so Allah ka ba mu. Allah ka sa mu kare lafiya. Hawa yau ana ciki, shi yasa akwai wata group na wannan na Volta ne kurum, wanda da ka riga ka shiga, in ka biya, in ka kare, ka ga kanka cikin group nan, insha Allah, sai ka ga updating na bin ka kullum game da inda aka kai da wannan aiki. Shi yasa bayin Allah, Ubangijin Allah ya sa mana hannu. Karshen magana na.
Kakkuce akwai tambaya kan shi mashari'a ne.
Tayyib.
Sannan kujerun da muke zaune, wasu bayin Allah duka wasu sun je lahira, su suka tallafa wurin hayan kujerun nan, suna barin addu'a.
Masha Allah. Tayyib. Bayin Allah, jiya mun ba ku ainihin forms nan ne free, amma yau mun kulle. Yanzu Abu Zaid bai baka form free kuma sai ka biya 10 cedis. Ina fata na ganowa. Lokacin haka take tafiya. To ya zo kai kuma in namban ya kai namba da muke so, ka zo kana neman ka shiga, sha ce maka ka gira, sai sabon shekara. Domin ba Ghana kadai ba ne, Misira na yi, Turai na yi. Yau ina nan Abu Zaid ya ga kan idonsa, 'yan Turai na karba, ina scan, ina aika musu. Shi yasa in kai ana binka da shi kana sauki, kana jan baya, kan ka duba hub, an tafi an barka. Sannan muna da camping da za mu zo mu yi nan, wai mile nawa ne? Mile 40 ko ko cire shi? Mile 48 da yara don mu ba su Kur'ani. Malamin Kur'ani ke zo nan gashi. Balarabin ma mun zo da shi wuri. Yaran kunnan da suka jima ya lankwashe ba ka iya shi nan, kawo mana shi wata 1 da rabi. In Allah ya yarda ya komo gida kaga sakiya. Ba da hanyar ga kaka bar ya je zaune banza, amma shi wannan form shi nan guda uku ne. Shi yasa yana wurin Abdulrazak da wannan, in ka je sun baka shi 20 Ghana za ka biya a baka form daya. Ka fill, ka ba Abu Zaid. In Allah ya yarda mun doko yaran Accra da yaran Turai da wane ne mu zo mu kara kansu, ya so mu zauna nan da su wata 1 da rabi. In yaron ya bar wurin, da yardan Allah za ku ga sakiya. Shi yasa wannan shine sako ta biyu bayan sako na solidarity da muka baku. Kaka yi wasa ana yi ba da kai ba, shiga ciki, ka tafi tare da masu tafiya. Duk abin da ake ce mai danger, musulmi bai tsoron shi don yana tare da Allah. Sam.
Shi yasa kaka ga annabi shi fidda sojoji, shi ya ce muku ku te ku karɓi kuɗin ku wurin mutanen Badar 300, wasu je su yaki mutane 1000, sai su te ko shego sun samu nasara. Za a je da anin yaki na Mu'ta, sojoji da suka je da su 3000 suka je suka face sojoji sama ga anin 30,000 ko 200,000 ma ne na manta. Don Gasasina sun zo da 100,000, sa'an nan ga wadancan kuma da suka zo na Rumawa da nasu, amma tare da su shaida Ubangijin Allah ya taimaka musulmi suka samu nasara. Shi yasa Ahlus Sunna ba tsoro ko kadan a zuciyarsa. Iqdam ana iya aje ni a dawo, kamar da aka ce mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an ka jalmudi sakhrin qattawu sailu min ali. Kana zuwa ne gaba, she ka yi ka yin kaga za defeating ka koma baya, ka yi shiri ka sake komawa. Amma wai an bari, a'a, na ba shi ana ciki kenan. Allah sa mu kare lafiya, Allah iya mana. Wai akwai tambayu, duk wanda ke da tambaya kan in zauna. A'a, barin bar Balarabe zo ya maganan sai kare, na zo han samu ku tambayunku. O, ayoyi guda uku, abai bai kai biyar ba mana, mutum biyar na ce, an samu biyu, su na je daki na karanta musu. Allahu akbar. Ta masha Allah alaikum, ku kira Balarabe zo karkare aikinsa.